Ashe haka take, sai miyo kula. Duniya ashe haka take, sai miyo kula. Rigakafi miyo daidai ne, rigakafi miyo daidai ne, daidai ne. Abokin zamanka duk halinsa yakan zama naka. Kyawun zuciyarka ba lallai ya zama kyawun zuciyar waninka. Ba ka nufin kowa da sharri, kai kwa ana bunka ne da sharri. Kula mai irin halinka, sai ku zauna daidai sai ka gane. Rai biyu, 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 rai biyu. Komai yayi zafi, yar uwa ki tuna.
An bani ina ta tsayuwa.
Wallahi ba barin ka nai bai haƙuri. Na wuni.
Lafiya lau.
Tun ɗazu kace Lafiya kalau.
Ya gida? Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla. Me labari? Dan rufe ƙirjin ki.
Kai nake ta jira tun ɗazun kace za ka zo, za ka zo.
Da na tashi daga ofis sai da na je gida. Na je na yi wanka, na shirya, sannan na ci abinci.
Ya yi kyau. Ka yi ƙoƙari. Kuma ta jiran ka ne. Amma ka yi ƙoƙari da ka zo.
To yaya labarin soyayya? Akwai ta ko babu?
Yana nan, ina zai je? Labarin soyayya ai sai wanda ya gaba.
Yauwa, dama ina son ci raguwa ya ko karuwa. Girma yayi ko kuma kankancewa ya ƙare?
Kuma ka san ba zai kara kankancewa ba, yana nan yanda yake.
Yanzu ni abin da nake so ki gaya min lokacin da ya kamata a ce na turo, saboda kin ga muna kada ya zan kasance muna ɓata juna lokaci. Babanku yana gari ko sai ya dawo?
Gaskiya sai ya dawo saboda baya gari, ina tunanin in ya dawo zai tafi.
To shikenan. Ni zan koma kan ɓata miki lokaci. To bye bye.
To, thank you.
Yanzu ke za ki shiga in tafi ko kuma sai kin ga tafiya ta za ki shiga?
A gaskiya sai na ga tafiyan ka zan shiga.
To wannan ya nuna min kina so na.
Shi ke.
To ni yanzu zan miki alfarma ke ki fara shiga, ke ce mace. Kar in tafi wani abu ya same ki.
Sai ban so ka ga tafiya na ne, na fi so na ga naka.
To na rufe ido.
Me shi da ke na cewa kin gabatar da ni kaɗai a gidanku? Kin tabbata hakan ne?
Na tabbata. Kuma shaida ta shine ka kawo kanka gidanmu, za ka san cewa na gabatar da kai a gidanmu kuma kai kaɗai nake so.
Ke da Allah tsaya. Wai me yasa ke a zuciyarki ba kya zama da mutum ɗaya? Ni me kika ɗauke ni da nake zuwa gidanku kullum? Sannan me kika ɗauki waɗanda suke zuwa gidanku?
Ya haƙuri Nazifi, duk na kore su. Kuma na tabbatar maka da cewa na kore su. Ba za ka sake ganin su ba. Dalilin da dama kake ganin su kuma kake ganin hankali na yake kasuwa gida biyu, saboda ban tsayar da Dahir ba, ba wanda ya fito. To amma yanzu tunda ka tabbatar man da za ka fito, za ka zo ka gabatar da kanka a gidanmu, shikenan kuma insha Allah ba za ka kara ganin kowa tare da ni ba. Dan kai nake so.
Ki haƙuri da maganganu da fara gaya miki cikin ɓacin rai, kin ji? Kuma in Allah tunda kin kori kowa, zan zo gabatar da kaina a gaban mahaifanki. Ki haƙuri, kin ji?
Ba laifin ka ba ne.
Ki haƙura? Au, to laifin waye?
Laifin kowane ɗa namiji ne mai kishi.
Mama, kin bani labari na saurare ki. Daga ƙarshe sai na gane duk abubuwan da kika gaya min ashe ƙarya ce. Komai kika duk abin da kika zayyana min ƙarya ne. Don me yasa an riga an kawo miki kuɗi za ki sa ni in tura magabata na sai da na je gidanku Aka je gidanku aka gane cewa duk abubuwan da ke gaya min ƙarya ne. Dan me zaki min haka?
Ya haƙuri, ba batun yaudara ba ne. Aure rufi ne na Allah. In Allah ya sa ni matarka ne, kaga ba yanda zai iya gagara.
Ta yaya zai dole ne ya gagara? Kada ki kawo zance haka kuke yi. Sai ku yi abun ku, sai ku zo ku dinga danganta shi da Ubangiji. Ubangiji komai ya gina shi ne bisa gaskiya da riƙon amana. Amma ya zaki zo kina gaya min wannan magana? Abin da kika yi min, ke ma Allah ya miki.
Ya ya ya. Oho, ina na kama dahir.
Rai biyu, rai biyu, rai biyu, duniya ashe haka take, sai miyo.
Nazifi.
Mama.
Ka fa san ina son ka sosai. Kuma duk abin da masoyiya za ta nuna masoyi na so, na maka shi a rayuwa. Duk gidanmu sun san ka kuma duniya ta san mu da kai. Ya ci a ce a tsaye da abu ɗaya.
Mama. Kin san ina son ki sosai. Kuma batun in ce ina son ki, mama, na san wannan na daura ne akan wanda ne miki a baya ko? Maganan ciro gidanku kuma, da Allah ki haƙuri. Wallahi tafiye tafiye nake yi. Shi yasa ma ban samu damar zama ba ne shi yasa, amma in Allah ya yarda na dawo wannan karan zan tulo da mahaifana gidanku, ki haƙuri.
Shikenan, Allah ya taimaka. Allah ya sa hakan ya kasance da gaske. Ta, na gode.
Kake damu, ba matsala. Zan tafi sai na dawo. Na gode.
Gaida gida.
Ana kane da sharri, kula mai irin halinka, sai ku zauna daidai sai ka gane. Rai biyu, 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 rai biyu.
Amarsu ta ango. Hamsa, kin ga yadda kika yi kyau?
Kayan hawa ba kya taɓa farin zulaya.
To ai gaskiya nake faɗa.
So ya mai gidan?
Ah, alhamdulillah, lafiya kalau. Ya mai gidan naki?
Alhamdulillah ya.
Ya soyayya?
Alhamdulillah.
Amarsu. Ni da ma in gaya miki zuwa na in gaishe ki sama sama in tafi. Kuma in dan baki shawarwari dai da ba za a rasa ba. To ki bi a hankali. In gaya miki, ki bi a hankali. Kin ga namiji ba ɗan goyo ba ne. Ina gaya miki, ki buɗe kunne ki ji ni. Namiji ba ɗan goyo ba ne. Namiji ƙanin ajali. Namiji tuwon ƙaya miyan allura. Ka gutsura ya soke ka, ga tsoma ya soke ka. Idan ka haɗiya sai lahira. Ina kai ki. Wallahi kake sakan masa ya rena ki. Kina ji na da kyau? Kin ga ya kawo ki da ya ajiye ki cikin gida. In ya fita baki san tsiyar da yake tsulawa ba.
Ban yarda ba, ba dai Awal ɗina ba.
O a o ba zai iya ba. Lallai yarinya ce. Soyayya. To ina ruwan namiji da wani soyayya? In haɗiye namiji kike yi, kike lasassa, kike haɗiye shi, ki mai da shi cikin ki, ki fito da shi waje, in ya fita sai ya kula mata.
A gaskiya ba dai shi ba, ba dai ɗan farina ba.
Taɓija yarinya shi kenan. Ba Awal ɗinki ba. Kin ga ya kawo ki cikin gida, soyayya fa a waje ne. Ya auro ki ya kawo ki cikin gida ya rufe, in ya fita waje sai abin da ya yi. Ba gani za ki yi ba.
To kike ba kike ma zo kina wani gaggaya mata magana, kin san da muke da shi ne. Duk shaƙuwar da muka yi da Awal kice Awal zai wani ci.
Kin san me? Duk hodarki, duk jan bakinki, duk wankanki, in ya fita waje akwai waɗanda suka yaga miki. Saboda in ya fita waje fa kin ga wankan da matan waje suke ɗauka, ki ga ƙananan kayan da suke matsewa, to shi yake jan hankalinsu. Shi yake jan hankalin maza, ba ruwansa da wani wankanki. Taɓe jam, ina ruwan namiji da wani wanka? Wani wai ba Awal ɗinki ba. Yana fita waje shi abin da yake hanga kenan. In gaya miki ki kula. To shi kenan, sakan masa fuska ya rena ki.
A cikin zaman gidanki ki zama waɗiya ta kirki.
Ke barki jin gaya miki. Ni na ce zan aure ki?
Haba Nazifi, ka fa min alkawarin zaka aure ni, kuma ka sa duk na rabu da saurayin da nake samarin da nake tare da su. Ka sa na yi ni ba can ba ni ba nan ba.
Ki dakata mana, ki kina tunanin kina cikin jerin matan da nake so ni yin aure ne? Saboda na ce zan aure ki sai ki je ki koro kowa? Me ya dame ni kuwa?
Haƙuri Nazifi, kai fa na dogara da kai.
Okay, shine dan kin kori waɗanda kike tare da shi sannan ni sai ki tunanin cewa ni zan aure ki? Wallahi tallahi kin yi saki. Na rantse da girman Allah ke baki ɗauko hanyar da zan aure ki ba. Su kuwa kawai da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi biyu babu.
Rai biyu, duniya ashe haka take, sai miyo kula. Duniya ashe haka take, sai miyo kula. Rigakafi miyo daidai ne, rigakafi miyo daidai ne, daidai ne. Abokin zamanka duk halinsa yakan zama naka. Kyawun zuciyarka ba lallai ya zama kyawun zuciyar waninka. Ba ka nufin kowa da sharri, kai kwa ana bunka ne da sharri.
A yi a kamun hulata ne ba su ake ne sai aikin da takardar sallama.
Kula mai irin halinka sai ku zauna daidai sai ka gane.
Farin gani shakallo tauraro adon samaniya haske maganin duhu.
Kin ɓata min lokaci yanzu kuma kin zo kin sa ni a gaba kina zolayata.
Kai haƙuri ya abin son zuciyata.
Wato daɗaɗɗen kalamanki su ne abin tunawa ta a kodayaushe kuma su ne suke hana baƙin ciki kusantar zuciyata. Umma Anwar, a duk lokacin da na kalle ki sai in ji farin ciki da sanki ya ƙara mamaye zuciyata.
A'a, ba dai za a ɗauki min kai ba.
Kamar kin sani.
A cikin sababi illa. A cikin zaman gidanki ki zama waɗiya ta kirki, ki kula da mai gidanki, haƙurinki babu sirki, haƙurinki bai da illa uwar gida.
Ka ga yadda kai kyau kuwa? Da hulan da ka sa, da rigan da ka sa, da takalminka, komai ya yi ma kyau. Ko da yake mai kyan ne dama.
Kin ga idan dan wannan ne ya sa kika kira ni to ki sani ni ba ni da lokacin sauraron su saboda na ji kalamai waɗanda suka fi waɗannan daɗi a gidana a wajen matata.
Wai me yasa kake neman wulaƙanta ni ne? Eh? Duk fa mutumin da ya nuna yana son ka, kai ma ya kamata at least ko da a little time ne ka ɗan bashi mana.
To ai ni kwata-kwata ne Allah bai dasa mun san ki ba a cikin zuciyata. Ya kamata ki gane ba na son ki kuma ba zan iya raba soyayyata da wanda nake wa matata da wata ba. Ya kamata ki sani ke ce kike takurawa kanki saboda ni ba abokin damuwar ki ba ne. Ina da wadda nake so kin sani ba ki sani ba.
Gaskiya ne. Ni na san so ba a dole, amma at least ko da lokaci kaɗan ne kaɗan bani mana.
Ke ki sani ni fa son matata ya da baibaye min zuciya saboda haka ba zan iya sauraron ki ba, ki haƙuri Jamila. Amma idan har aka yi mana ai an cuce mu, ai an zalunce mu. Tabbas Alhaji Ahmad ai ya karya alƙawari, ba haka muka yi da shi.
Gaskiya ne, yi haƙuri a wuri. To yanzu ya za mu da wannan zaluncin da idan ba mu yi haƙurin ba, tunda har ya karɓe kwangilar daga hannunmu ya mayar da ita wajen mijin ƴarsa. Ai ba mu da wata mafita.
Ba za mu yi haƙuri ba, Allah ya isa.
Tunda
Ba za mu yi haƙuri ba, Allah ya isa. Saboda ya cuce mu, ba haka muka yi da shi. Ya wahalar da mu, mun sha wahala ta banza da wofi.
mai haƙuri yana tare da nasara a duk inda yake. Ba mu san irin alkhairin da zai zo mana nan gaba ba. Wannan abin ba kai kaɗai shafa ba, ya shafe ni, ya shafi duk wanda yake cikin wannan kamfanin. Ni ina ganin idan muka yi haƙuri to za mu samu nasara a gaba.
Wannan magana ta sa ni a cikin baƙin ciki wanda ba zai misaltu ba, ba za ka gane ba ne.
Gaskiya ne, haka ne. Ni ya kamata mu ci.
Ai ni ma ina jin ba zan iya zama cikin ofisin ba saboda gaba ɗaya raina ya ɓaci. In na ci gaba da zama ma baƙin ciki ne zai rufe.
To mu je kai mana tukuna sai ka zama.
Eh, mu je, ba matsala.
Alaikum assalam.
Ina son yi magana da matar gidan nan ne. Ni ba kuwa ce.
Ni ce matar gidan. Lafiya?
Ashe ba banza ba yake bibiya ta. Yake zuwa gidana ya huta. Ashe mata maza ya auro ya ajiye a cikin gida.
Ke dakata! Ya za ki zo cikin gidana ki dinga gaya min irin waɗannan munanan kalamomin? Wani irin maganganu ne wannan har ki shigo cikin falo na ki zo kina gaya min irin waɗannan kalamomin? Me ya kawo ki?
Ina fatan za ki gane wannan. Hular mijinki ce da ya je gidana hutawa saboda kin kasa kula da shi. Ya manta shi, shine na kawo miki. I hope za ki mun godiya ko?
Rai biyu, rai biyu, rai biyu, rai biyu. Duniya ashe haka take, sai miyo kula. Duniya ashe haka take, sai miyo kula. Rigakafi miyo daidai ne, rigakafi miyo daidai ne.
Umma Anwar. Umma Anwar. Kina ina ne?
Allah ya isa. Na hulaka.
Ita ce wannan kake kira ta da wannan sunan wanda kai ba za ka iya faɗin sunanta ba?
Ai idan akwai sunan da ya fi murya zan iya kiranta da shi. Saboda ni tun da nake ban taɓa ganin mutum mara zuciya kamar ta.
Wace ce haka?
Wace ce ko banda Jamila?
Kai yanzu gida kake da wannan sunan? Shi kan son ka nuna min cewa shawarar da na baka a baya duk baka ɗauke ta ba.
Ba zan taɓa ɗauka ba, saboda ina son gaya maka cewa Nazifi, ni ba Umman Anwar ta ishe ni rayuwa, ta ishe ni zaman duniya.
To amma ina so ka sani, lokacin da nake guje maka yana nan tafi, lokacin ne za ka gane amfanin Jamila. Saboda na san cewa duk wani mutum mai mace ɗaya ƙarya yake ya ce zai wulaƙanta wadda ta ce tana son shi.
Ko da wannan abin ya faru akan wasu, to ina so sanar da kai cewa ni a kaina ba zai faru ba saboda ni daban nake.
Waye kai da kake tunanin har hakan ba zai faru a kanka ba?
Nazifi, ko a nan gaba wannan maganar taka ba za ta yi tasiri a wajena ba domin ba zan ɗauke ta ba.
To wallahi in har kai ne a wurin da na sani, to kai ne wanda nake tunanin abin da zai fara a kanka har fiye da na kowa.
Wai yanzu me kake so na?
Ina so ka yi misali ne saboda gobe na sa ran muna da meeting na gobe. Ina da
Ka da ni so obvious ai barka mu. To shi ke later. Ya aka hulata ta zo gidan nan?
Dole ka nuna min baka san yadda aka yi hularka ta zo gidan nan ba. To duk inda ka je ka bar hularka, yau Allah ya nuna min inda kake zuwa ka bar hularka. Wace irin kulawa ce bana baka? Ban da lokacin kaina sai naka. Awwal, me kake son in maka a duniyan nan? Awwal, yanzu a haka zaka saka mu? To bari ka sani, ba zan iya zama da wanda yake neman karuwai ba tsakanina da kai kuma Allah ya isa.
Komai yayi zafi, yar uwa ki tuna maganinsa Allah. Aure dai ibada, haƙuri kuyo a cikin babu illa. A cikin zaman gidanki, ki zama waɗiya ta kirki, ki kula da mai gidanki, haƙurinki babu sarki, haƙurinki bai da illa uwar gida. Komai za ka yo, tuna menene za ka yo, alkhairi za ka yo.
Manya kenan. Ai da na yi fushi na ce ba zan ƙara zuwa gidanki ba. Sakamakon yanke zumuncin da kika yi da ni, na ce sai kin haihu na zo suna.
Da ko biki kyauta min ba, kin dai san wannan lokacin ne nake buƙatar ki saboda shawarwari, kin san saboda cikin da nake ɗauke da shi.
Ke ma kin san ba zan iya hakan ba.
To yanzu wani shawara za ki iya bani saboda kiyaye gaba?
Gori nake miki. Kin san ai yanzu ina son rayuwar aurenki tafi baya kyau. Ba kamar yanzu da nake cikin baƙin ciki da matsalar aure ba. Ni shawarata a gare ki shine a duk lokacin da mijinki ya nemi biyan buƙatarki, ki gaggauta yadda da shi. Saboda ni lokacin da nake da ciki, ciki na yi girma kamar nakin nan, sai na daina yadda da mijina, na daina kusantarsa. A duk lokacin da ya nemi biyan buƙata daga gare ni, sai in nuna masa cikina ya yi nauyi, ba zan iya ba. A kwana a tashi, abin yana damun mijina, ni ban sani ba. Mijina sai ya zama riƙaƙƙen ɗan bariki. Ya daina kula da ni a cikin gidansa.
Saboda abin da yake nema a gurina in ya fita waje yana samu. Nayi na yi in shawo kan mijina ya dawo gare ni, amma ina, abin ya gagara. To ni shine ina baki shawara, duk rintsi duk wuya, a lokacin da mijinki ya nemi biyan buƙata daga gare ki, ki gaggauta biya masa bukatansa, kar ki bijire masa. Hakan ne yake faruwa a kanmu mu mata, mun kasa ganewa. Da kuma za mu yi ƙoƙari mu gane hakan, da mun taimaka wa kanmu. Ni dai shawarar da zan baki kenan.
To, na gode Rahama. In Allah ya so ya yarda zan ƙara kiyayewa saboda gaba. Ah, kin ga shiririta ko ruwa ban ɗauko miki ba. Barin tashi.
I zamanki. Ina za ki je wannan nauyin da kika yi? Ba na buƙatar shan ruwa, ina buƙatar zuwa zan yi in buɗe firij ɗin ki in ɗauka.
Haka ne dai, amma kin dai san ke attina ce.
Kin san ai ni ba baƙuwa ba ce a gidan nan.
Haka ne dai to Rahama.
Rai biyu, rai biyu, rai biyu, rai biyu. Duniya ashe haka take, sai miyo kula. Duniya ashe haka take, sai miyo kula. Rigakafi miyo daidai ne, rigakafi miyo daidai ne, daidai ne.
Allah ya taimake ki. Hajiya lafiya? Ba za ki tafi anguwa ne? Shi ya fita a firgice, ita kuma ta fita a kurmace.
Kai fa ana bunka ne da sharri, kula mai irin halinka, sai ku zauna daidai sai ka gane. Rai biyu, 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 rai biyu.
To, sai ki daina kuka. Ko? Tun daga mijinki ga mu abin da ya faru. Sai me ya faru?
Dama tafiya ce zan yi kuma ne mata alƙawari za mu tafi tare. To kuma daga baya sai wasu 'yan abubuwa suka taso mu. Sai na ce ta yi haƙuri, ba zan iya tafiya da ita ba. To daga nan kawai sai ta fara koke-koke, sai ta ce ita gaskiya ba za ta zauna ba, ta yi yaji.
Share min.